Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 33. Daga wannan tafiyar ne har yanzu babu wanda ya san inda suke. Su babu malam sun yi neman a waya har sun gaji, dan duk wayoyinsu a kashe suke. Halin da suka shigo suka iske Nu'aima ne a gidan ya saka su yin shiru da zancen rashin su Abdullah ga kowa. Duk kuwa da Hajjana ta tambayar bata ga Abdullah da Nasir ba. Washe gari Nu'aima normal ta tashi, kamar yadda kowa ya fata. Sai dai rashin ƙarfin jiki da damuwa magana auren da ta tabbatar an ɗaura mata shi. Dan bayan baban malam ya dawo daga masallaci, zaunar da ita ya rinka mata nasiha mai ratsa jiki da ɓargo. Dan tana hawayen zuci har ta koma na zahiri. Hawaye suka dinga kwarara mata daga ido suna sauka a saman fuskarta. Fuskar baba malam ɗauke da murmushi ya kai hannu ya share mata hawayen, ya kamo hannayenta duka cikin nashi, yana kwantar mata da hankali. Kukan ya isa haka, kin ji mamana. Duk abin da kika ga ya shigo cikin rayuwarki saɓanin tunaninki, ki ɗauka hakan shine mafi alkhairi a gare ki. Idan kuma har kika rasa abin da ke shine burinki da fatanki, ki saka a ranki Ubangiji bai baki shi ba ne saboda ba naki ba ne. Hana kin kuma shine yafi alkhairi. Akwai abubuwa da yawa da na san suna damunki a cikin rai. Amma ina so ki ɗauke su ki watsar da su can nesa, ki kuma manta da su, ki shafe babinsu a cikin tunaninki. Dan jiyanki ta wuce, kina cikin yau ɗinki ne. Kin ga yafi kamata ki mai da hankali wajen hangen gobenki. Allah ya miki albarka, ya yaye miki damuwarki, ya share hawayenki, ya yi riƙo da hannunki, ya miki jagora a gobenki da jibinki. Amin Abba, na gode. Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai. Amin mamana, ni ma na gode. Ki je ki kwanta ki sake hutawa, kin ji? Sai dai ki zama cikin shiri don zuwa jibi idan Allah ya kai mu ke ma za a miƙa ki gidan mijinki. Kanta kawai ta ɗaga masa, kamar za ta tambaye shi waye mijin, sai kuma ta yi shiru. Dago idanunta da suka yi jajir ta kalle shi. Muryarta na rawa ta ce, Abba, don Allah ka yafe min duk abin da kake ganin na maka bisa sani na ko saɓanin haka. Sannan wallahi ka ji na rantse maka, ban aikata abin da likitocin nan suka tabbatar ba. Abin da yake a cikin hoton nan kuma ya faru ne bisa ƙaddara. Duk abin da ya faru a wannan ranaku biyun sai da Nu'aima ta sanar ma Baba Malam, hatta da farkon haɗuwarta da Yohan. Sosai Baba Malam ya gamsu da dukkanin bayananta. Dan duk abin da Yohan ya faɗa shine ta maimaita. Inda suka yi saɓani kawai shine, ita tana ganin da gangan ya aikata mata. Shi kuma ya sanar da su Baba Malam duk akan taimakonta za ta faɗi ne komai ya faru. Ya san Nu'aima tun tana yarinyarta, da wahala ka ji ta maka ƙarya akan abu. Ko da kuwa za a dake ta ne, idan ta yi laifi aka tambaye ta sai ta faɗa. Na yarda da ke mamana. Insha Allah kuma za mu ƙara sanin gaskiyar daga ina zancen ya fito. Don wasu kalaman mijinki akan maganar suna nan tsaye akan kwakwalwata. Ina ta masa fashin baki a hankali. Kuma lallai da gaske na fara ganin haske a ciki. Abba, na gode da ka fahimce ni. Ta faɗa tana kuka da dariya a lokaci ɗaya. Shi ma murmushin yake cike da tausayinta. Daga haka suka fara cin abincin da Um ta shirya masa na breakfast shi da ita. Tana bashi a baki, shi ma yana bata abin sha'awa. Janyewa inuwar da ke jikin windo tai. Babu malam da sai yanzu ya farga ya tsaye yana kallon jikin windon cike da mamaki da al'ajabi. Sai dai kuma a zahiri ya mai da hankalinsa ne ga Aima. Daga can wani gefe zuciyarsa ta ce, ta yaya ma za ka yi zargin ana muku laɓa ne bayan gidan cike yake da baƙi? Maybe wani ne yake yin wani abu a wajen. 100% ya gamsu da hakan har cikin ransa. Da haka ya sake mai da hankalinsa ga ɗiyar tasa da tausayinta ke cike tab a ransa. Bayan babu malam ya shirya ya fita, Nu'aima ta koma sashen Um. Ƙannan Um ɗin da yayyinta duk suna nan. Breakfast ma suke yi. Sai wasu daga 'yan uwan Ada da su ma a nan suka kwana. Cike da jin daɗin ganin taras suke kallonta. Tare suna ta gaida su, daga haka ta fito zuwa sashen Hajjo. Na ma sun yi farin cikin ganin ta tashi lafiya kamar ba ita ba. Gaishe da bakin da ke sashen tai, sannan ta shige bedroom ɗin Hajjo. A can ta yi wankan ta tsaf, Yusra da ta shigo ta amso mata kaya. Bayan ta shirya tare da Yusran suka fito. Hakan ya daidai da shigowar Adawiya falon hannunta ɗauke da wani bokitin ruwan goro. Tunda suka zo ƙasar wannan shine gani na uku da Aima ta yi mata. Adawiyan duk ta rame, ta yi duhu, kamar ba ita ce suka zo ta yi ɗam da ita kamar za ta fashe don kyau ba. Ɗauke kanta ta yi kamar bata ga Aiman da Yusra ba, ta ƙarasa gaban Anana ta ajiye bokitin tana faɗin, Anana, gashi in ji Adawai na 'yan Katsina ne da za su wuce yau. To to to, masha Allah, Allah ya sanya alkhairi ya sa albarka. Ki ce mata an gode, Allah ya yi albarka. Amin. Ta faɗa tana ƙoƙarin gitta suna Aima za ta fice. Murmushi Aima ta yi tare da cewa, Adawiya, an tashi lafiya?
Da mamaki Adawiyan ta jiyo ta kalli Nu'aima. Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce alhamdulillah. Daga haka ta fice abinta. Yusra ta ce, Allah dai ya kyauta. Wallahi lamarin Adawiya har mamaki yake bani Aima. Ita yanzu abin da take nuna fa za ta raba zumunci da mu ne. Ni fa tun da suka zo ƙasar nan ba ta min magana. Idan na mata kuma sai ta amsa min kamar wata kashi. Ko da yake, ke ma da kuka shaƙu da ita fiye da kowa tana ɗaga miki hanci bare mu. Murmushi kawai Aima tai, amma bata ce komai ba. Daga Anana har Hajjaju suna jin su, amma sai suka yi kamar ba su ji su ba. An ƙarasa gudanar da shagalin biki yau. Zuwa bayan azahar suka je gidan amare aka yi buɗar kai. Duk baƙi masu tafiya daga can suka kama gabansu. Sai ɗaiɗaiku ne suka dawo nan gidan waɗanda sai gobe za su wuce idan Allah ya kai mu. Nu'aima dai tana gida bata je ko ina ba. Cikin ranta kan fal damuwa ne da sansanin wane ne aka ɗaura mata aure da shi. Anya kuwa Nasir ne da ta yi fata? A ganinta idan shi ne ya ci a ce ta gan shi ai. Amma tun da ta tashi daga Nasir ɗan har Abdallah bata ga kowa a cikinsu ba. Kuma duk sauran samarin gidan ta gansu. FCT Abuja. A birnin tarayya kam takaddama ce ake bugawa sosai tsakanin Yohan da kakanninsa. Har ma da wasu a cikin 'yan uwansa da suke nuna boransa akan auro Nu'aima da yi. Hayaniyarsu da haukarsu duk bata dame shi ba. Ya ma yi kunnen uwar shegu da su kamar bai ji akan me suke yi ba. Babban tashin hankalinsa da damuwarsa kawai halin da mominsa ke ciki. Dan tun daren jiya jininta ya hau sama sosai, sai da ya danna mata allurar bacci. Har kuma yanzu bata farka ba, saboda mai ƙarfi sosai ya yi mata. Su Richard ne ma kawai suka so su tasa shi a gaba da magana akan auren da ya yi, amma ya azama taka masa birki. Dukansu kuma sun san halinsa. Idan rashin mutunci ne da buya gidu ya fi su iyawa. Sannan su ma ɗin kowane allazi da nasa amanu. Kuma babu wanda sirrinsa baya tafin hannunsa, da haka suka ba shi haƙuri akan katsalandan ɗin da suka yi masa. Suka kuma nuna masa za su ba shi goyon baya tunda yana son matarsa. Ofan bai ce da su ba daga haka, su kuma duk suka tashi suka fice suka bar shi. Sai da suka sha gulma su iya iyawa a waje kafin suka tattauna akan shagalin bikin da suke son shirya masa. Tunda auren nasa ya zo musu da salo na daban ba irin nasu ba. A cikin gida ma bayan su Mama da Deborah sun turza sun turza akan Yohan din sun ga babu mafita, sai suka sako don kansa akan za su amince da auren. Sai dai da sharaɗin duk sun dawo da zama gidan Papa. Kuma dole ne Nu'aima ita ma ta zauna a gidan, Yohan ba zai kai ta ko ina ba. Sai dai ga mamakinsa sai suka ga Yohan ɗin yayi murmushi tare da limshe idanunsa ya buɗe a kansu. Sai da ya musu kallon tsab na wasu 'yan mintuna kafin ya miƙe cike da basarwa ya ce na amince. A ransa kuwa dariya ya tafi yana musu, dan ya san in dai Nu'aima ce sun samu daidai da su. Kusan duk a tare suka yi wata irin zabura, dan duk sun zata zai ce bai yadda ba, su kuma su sake tada wani ballin. Sai gashi sun ga saɓanin tunaninsu. Kafin su gama dawowa hayyacinsu ya dawo falon ɗauke da takarda. A teburin da ke tsakiyar falon ya ajiye ta, ya bi su da kallo fuska a murtuke yana faɗin, wannan takarda ce ta agreement tsakanina da ku. Za ku ci gaba da zama a gidan nan, matata ma za ta zauna. Sai dai da sharaɗin duk ranar da na kama wani da laifin koda mata maganar banza a cikin ku ne, ko cikin yaranku, sai mutum ya bar gidan nan, ko da kuwa a ce su Gabriel ne. Ita ma kuma na muku alƙawarin ba za ta shiga rayuwarku ba bayan mutuntawa da girmama ku. Cike da wani mamaki suke kallonsa. Za su yi magana Papa ya saurin faɗin, wannan tsarin na John ya yi daidai, don shi ne zai kawo mana maslaha da kwanciyar hankali a zuri'armu. Mu kuma sake tabbatar da kowannenmu na da 'yancin aikata abin da bai saba mana ba. Babu wanda ya iya sake cewa komai. Sai signing ɗin da Yohan ya fara yi ya ba su su ma duka suka yi. Ɗaya ya ɗauka ya ba su ɗaya, ɗaya kwafin kuma da aka saka a cikin frame ya nufi bangon falon daga kusurwar dining table ya kafe shi jikin ginshiƙin wajen da ya zama kwalliya. Wannan abu da Yohan ya kuma girgiza su matuƙa. Gashi babu damar magana don ya tsuke fuska fiye da ɗazu. Wannan takardar agreement ita ce ta zama makullin rufe bakin duk wanda ke da ƙarfin faɗa a ji a cikin family ɗin su Yohan. Sai ma zaman shirya biki suka yi don nuna bajintarsa ga gudan jinin nasu kamar yadda ake ma kowa. Sai dai Yohan bai tanka kowa a cikinsu ba akan shirin bikin. Ranar ma yini ya asibiti shi da Richard, ba su dawo ba kuma sai dare. Gajiyar da suka yi ce ta sa ko zaman hira ba su yi ba, Yohan ya wuce sashensa. Yau ma tsabar wulakanci hana su Richard shiga yi, da suka yi magana ya ce musu yanzu ya yi aure baya buƙatar su a sashensa. Su je can su ƙarata a sashen baƙi su talo da kwalaben barasarsu. Aiko sun hayoyi masa kamar za su cinye shi, ya fice yana murmushi bayan ya musu gwalo. Kano. A Kano kan tun daga nan Allah ya waye yau da shirye-shiryen tawowar su Na'ima aka tashi. Dan za su taho Abuja gidan su Abdallah. Washe gari sai a miƙa ta ɗakin mijinta daga nan gidan. Saboda ma babu malam baya buƙatar a yi wata gayya, jirgi ya sa za su bi. John Abuja za su huto ya sa Nu'aima ta fara tunanin ko dai ya Abi aka ɗaura mata aure da shi.
Ko burinsu na mallakar juna ya tabbata ne? To amma idan har haka ne, me zai sa a ringa ɓoye mata? Har yanzu babu wanda ya sanar mata wane ne mijinta. Sai dai kowa na zaune da ita ya mata nasiha daidai gwargwadon saninsa. Hakan ne kuma yasa ta ci kuka har ta gode ma Ubangiji. Mai ƙunshi ma da Ada ta sa aka kawo da ƙyar Aiman ta yadda aka yi mata. Haka ma da za a kai ta gyaran jiki, sai da Babu Malam ya sa baki wajen lalashinta sannan ta amince. Aiko sai ga ta tayi ɗas da ita kamar asa ce ta a gudu. Yara rama da ta sai ta sake fiddo mata da kyawunta da haskenta. Sai dai a kallo ɗaya kawai ya isa ka tausaya mata. Du ta yi wani laushi kamar ba Aiman tsiwa ba. Ta zama shiru-shiru, ta kuma nane wa ta ƙi barinta sai sukuni. Lokacin da aka idar da sallar la'asar, Anana ta zo har sashensa ta ja ta don ta je a kimtsa ta, tunda jirgin ƙarfe 5:30 za su bi. Sai ta saka musu sabon rikici. Babu wanda bai lallashe ta ba amma ta ƙi. Sai da Babu Malam ya fito ya mata jan ido ya nuna mata ɓacin ransa sannan. Aiko tana ta sharɓa kuka da hawaye. Ko da ta fito sai ma Antukulu ce yayan Nasir ta yi mata kwalliya kaɗan. Duk da kuwa ba gidan su Yohan ɗin za a kai ta kai tsaye ba. Tsaf ta saka ta ta shirya cikin atamfa lace 'yar ubansu. Ɗinkin zani da riga, kasancewar atamfar baƙa ce mai kwalliyar golden, sai ta yi bala'in zama mata a jiki kamar asa ce ta a gudu. Iyayenta sun sake taruwa akan ta sun mata nasiha da gargaɗi mai faɗi akan rayuwar da za ta fuskanta ta aure, wadda take cike da ƙalubale kala-kala. Dan aure ibada ne, ita kuma ibada a koda yaushe tana ɗauke ne da jarabawa kala-kala. Daga haka aka miƙa ta wajen ta yi mata sallama. Ba da Nu'aima kawai ba, hatta duk wanda yake wajen sai da ya matse hawayen tausayinsu. Da kyar aka ɓamɓare Aima a jikin haka ma Muhammad da ke ta taya yayar tasa kuka abin tausayi. Daga haka aka kai ta kowane sashe ta yi musu sallama, sannan aka shiga da ita ɗaya daga cikin motocin da za su yi masa rakiya zuwa airport. Abban Abdullah da dukkanin yaransa sun fito, don su daga haka za su koma kenan, sai kuma an yi hutun makaranta. Sai matan Abban Musbahu duka biyu da za su mata rakiya. Sai Anana da Antikulu, Anta Aisha, sai ƙannan biyu da yayarta ɗaya, sai Yusra da Adawiya, wadda ta so turjewa ba za ta je ba. Sai da Hajja ta zage ta tas sama da ƙasa sannan ta yadda ta bi su ba don taso ba. Sai Nana da Rufai da autar su Nasir. Tunda motocin suka ɗauki hanyar airport, Aima ta kwantar da kanta a jikin Antaiba ta ci gaba da rera kukanta a hankali. Antaiba dai na ta shafa bayanta ne cike da lallashi, amma bata ce uffan ba. Basu wani ɓata lokaci a airport ɗin ba jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja. Tafiyar mintuna ƙalilan kuwa ta kai su. A nan ɗin ma dai tarbarsa aka zo yi, kuma daga gani daga kamfanin su ne. Zuwa yanzu jikin Nu'aima ya yi zafi rau da zazzaɓi. Hakan yasa suna isa Momi ta kama hannunta zuwa ɗakinta. Sai da ta saka ta ta yi sallar magaribar da ake a lokacin da suke shigowa gida. Tana idarwa ta haye gado ta kwanta, Momi kuma ta lullaba mata bargo saboda rawar sanyin da ta ga tana ta faman yi. Ganin yadda rawar sanyin nata ke karuwa ne Momi ta je ta sanar da abbansa Abdullah da ke shirin fita masallaci sallar Isha. Biyo ta yi suka dawo ɗakin tare. Shi ma sai hankalin shi ya tashi jin yadda jikin Aiman yayi masifar zafi. Ga rawar sanyin na karuwa har ma tana roƙon a ƙara mata wani bargon. Khadija, ina ga bari in dawo daga masallaci sai a kira Yahaya zai fi. Dan yayi gargaɗin bata magani kai tsaye. Na san yanzu kuma a duk inda yake yana ƙoƙarin yin sallar Isha ne. Tunda kin ji gashi can za a tayar yanzu. Eh gaskiya, hakan zai fi abban su. Bara ni ma na yi sallar kafin ku shigo. Bayan an idar da sallar Isha Abba ya shigo gida. Kai tsaye waya ɗauka ya kiran Yohan. Sai dai har ta katse bai ɗaga ba. Ya sake kira, nan ma bai ɗaga ba. Ajiye waya yana faɗin maybe baya kusa ne, amma idan ya gani na san zai kira. Sai Momi ta jinjina masa kai kawai. A lokacin da Abba ke kiran wayar Yohan yana masallaci, wayar kuma tana mota. Dan suna wani hotel ne tun kafin magarba su da su Joseph akan dinar da za a gudanar gobe idan Allah ya kai mu bayan an kawo amarya. Ko da ya fito kuma wajen nasu ya koma. Dan dama ya ce musu ne kawai yana zuwa. Su kuma tsare-tsaren da suke ya ɗauke musu hankali ba su fita kan ina zai je ɗin ba. Kujerar da ya tashi ya ja ya zauna yana hararar Osin da aka aje ma kwalbar giya da ya oda. Bai dai ce komai ba, sai Osin ɗin ne ya murmushi yana faɗin duk iya hararar ka dai ba zan fasa sha ba. Kai ma ko da ɗura gobe sai ka sha ta dan farin ciki. Ko ba komai ka ji daɗin soyayya da amaryarka. Dariya suka kwashe da ita gaba ɗaya. Richard ya ce no, ba zai sha a wajen dina ba sai ya koma gida. So kake ya bam kake ji Yohan ya doke ma Richard baki da bayan hannunsa kafin ya ƙarasa faɗa. Aiko me za su yi ba dariya ba. Tsabar mugunta Godwin har da faɗuwa yake a ƙasan korayen ciyayin da aka yi ma wajen shimfiɗa da su. Richard da ya ɓata fuska ce Mr. X da zafi fa. So, Yohan ya faɗa a wani salo yana ɗaga kafaɗa. Aiko na rantse sai ka ji a jikinka yau. Rich ya faɗa yana rarumo kwalbar giya da Osin bai kai ga buɗewa ba. Da gudu Yohan ya tashi yana dariya shi ma, saboda ya san me Richard ɗin ke shirin aikata masa. A karan farko da na taɓa ganin dariyarsa mai faɗi irin haka.
Su ma gaba ɗayansu dariya suke. Mota Yohan ya buɗe ya shiga ya saka lock yana ma Richard da ke ƙoƙarin ganin ƙofar ta buɗe da kuwa. Da ɗan ƙarfi ya ce, "Stupid boy. Same to you." Shi ma Richard ya faɗa yana masa da kuwar. Gwalo ya ne sake masa yana ƙoƙarin ɗauka wayarsa da ke haske. Da mamaki yake kallon sunan wanda ya kira shi a three miss call. Bai kula Richard da ke masa knocking ɗin gilas ba, ya shiga ƙoƙarin dialing number Abban Abdallah. Bugu biyu kuwa ya ɗaga. Kamar yadda yake gaida Babu Malam da girmama haka ya gaida Abba. Shi ma Abban sai ya amsa da kulawa, sannan ya yi mai Yohan ɗin bayanin abin da ke faruwa. Dan limshe idanunsa ya buɗe hankali tare da kwanciya jikin kujera. "Uncle, bara na zo na duba ta kawai." Cikin jin daɗi Abba ya ce, "To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Ai kana da adireshin gidan ko?" "Eh uncle, ina da shi." Daga haka suka yanke wayar. Gilas ɗin motar ya sauke yana kallon Richard da ke jiransa ya kammala wayar. Da ‘yar damuwa ya ce, "Sorry Rich, ina zuwa. Ba zan jima ba insha Allah, ku ci gaba kawai." Richard ya ce, "Lafiya dai ko?" "No, babu damuwa. Wani ɗan uzuri ne, idan na da zan maka bayani." "Ban yarda ba gaskiya, mu je tare kawai." Richard ya faɗa yana buɗe motar ya shiga shi ma. Yohan bai ce da shi komai ba, sai waya da ya ɗauka ya kira Godwin. Yana ɗaga ya ce, "G-boy, muna zuwa please, just 30 minutes." "Okay, no problem." Ya amsa masa da salon iya shege na gayu. Motar ya tada suka fice daga hotel ɗin. Yanda yake driving ɗin a hankali ya sa Rich faɗin, "X-Man, are you okay?" Dan murmushi Yohana ya kawai bai ce komai ba. Tafiyar mintuna kalilan ta kawo su gidan. Sun iske Umar tsaye a bakin gate, da alama zuwan nasu yake jira. Har ciki Yohana ya shiga da motar. Daga shi har Rich ɗin bin gidan suka yi da kallo, don kuwa ya haɗu. A ransa kuwa ayyanawa yake lallai su Babu Malam suna da kuɗi. Sai dai sun iya takun su, ba su da fariya akan ni'imar da Allah ya ba su. Ƙofar da za ta sada su da gidan suka nufa. Umar na gaba suna biye da shi. Shi dai Rich ransa fal mamaki dan bai san ina suka zo ba. Sa'an ta bana baje a falo za su ci abincin da Umar ɗin ya fita yo musu take away suka shiga da sallama. Cikin girmamawa Yohan da ya masa kallo ɗaya ya ƙasa da kansa ya shiga gaishe su. Hakan ya sa shi ma Richard ɗin da ke bin su da kallo tsab ya gaida su. Daga haka suka wuce falon Abba da ke zaman jiran su. Anta Aisha ce ta iya dariya bayan shigewar su Yohan. Dukan lanta suka yi da alamar tambaya. Ta ce, "Wannan angon namu dai akwai kunya. Abokinsa ya mana ƙuri da idanu, amma shi ya kasa kallon ko sashen da muke." Anti Hibba ta karɓe da cewa, "Sai ka ce jinin Hausawa. In ma ba a faɗa maka ba, ba za ka taɓa cewa ba Bahaushe ba ne wallahi. Musamman wanda ya san yadda ƙabilun nan suke da shegen tsaurin ido." Haka suka ci gaba da hirarsu ƙasa-ƙasa akan Yohan. Har Momi ta zo ta wuce da Nu'aima zuwa falon Abba ba su lura ba. Adawiya ce kawai da Amal ba sa falon. Adawiya dai kin fitowa ta yi, dan tunda suka shigo gidan ta shige ɗakin Amal bata sake leƙo ko waje ba. Amal kuwa kanta ne ke mata ciwo, shi sa ta sha magani ta kwanta tana idar da sallar isha. Tunda Momi da ke riƙe da Aima da ta langabe mata a jiki ta yi sallama duk suka ɗago kansu. A hankali Richard ya furta, "Wow, kaga wata kyakkyawar halitta?" A kan leɓensa ba tare da kowa ya ji ba. Dan Yohan ma da ke kusa da shi zaune, hankalinsa gaba ɗaya akan Aiman da ta takure jikin kujerar da Momi ta ajiye ta yake. Cikin rawar sanyi ta ce, "Momi, please ki bani bargo sanyi." Kafin Momi ta yi magana, Abba da ke kallonta da tausaya ya dubi Umar, da shi ma dai wani iri don tausayin ƙanwar tasa. "Umar, rage gudun esin nan." Da sauri ya ce, "To Abba," yana ɗaukar remote ɗin. Murya ƙasa ƙasa Rich ce da Yohan, "X-Man, who is she?" Fuska Yohan ya ɗan tsuke tare da ɗauke kansa ba tare da ya ba ma Richard ɗin amsa ba. Sai ma mai da hankalinsa ya ga Abba da ke faɗin, "Gano Aiman nan." Yana gama faɗar hakan kuma ya bar falon, Momi na biye da shi. Har Umar ya juya zai fita sai Yohan ya ce, "Excuse me, Faruk." Dawowa Umar ya fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Yaya, kana buƙatar wani abin ne?" Dan murmushi kaɗan shi ma Yohan ɗin yayi, ya ce, "Kaɗan fara samo mata shayi ta sha tukunna." Kai Umar ya gyaɗa ya fita. Yana fita Richard ya bigi kafaɗar Yohan, da yare ya ce, "Kai fa banza ne. Ina ta tambayar ka ka basar da ni. Ina ka kawo mu nan gidan kyawawan mutane ne wai?" Dariya ya ba Yohan, amma sai ya gimtse bai yi ba. Daga tsaye ce, "Gidan kidnappers ne," tare da zuba masa harara. Hakan ya daidai da dawowar Umar ɗauke da ƙaramin tire, an ɗora kofi da ke tiriri. Hararsa shi ma Richard ɗin ya, amma sai Yohan ɗin ya watsar da shi ya miƙe yana nufar kujerar da Ayman ke kwance a kai. Umar da ke murmushi ya ƙaraso inda suke ya ajiye tiran a coffee table ɗin da ke gefen kujerar. Hakan ne ya sa Yohan da ke tsaye yana kallon yadda take rawar sanyi zama akan kujerar. "Thank you," ya faɗa a hankali yana kallon Umar. Umar dai murmushi kawai yake. Da hannun Richard ya fito Umar, hakan ne ya saka shi nafasa. Tambayar shi ya wace ce Aima, dan shi har ga Allah ya gama rikicewa. Cikin ‘yar dariya Umar ya faɗa masa, "Amaryarsu ce mana." Sosai kuwa Rich ya waro idanu waje yana faɗin, "Are you serious?" Kai Umar ya gyaɗa masa alama sake tabbatarwa.
Shi dai Yohan na jin su, amma bai koyo wa ya dube su ba. Sai ma hannu da ya kai a hankali ya janye bargon Abba da Momi ta ɗauko ta lullaɓa ma Aima. Zabura ta da sauri ta cafke hannunsa tana kwaɓe fuska za ta yi kuka, da a tunaninta Momi ce. Ta ce, "Momi, please kar ki cire, sanyi nake ji." Hannunsa ya ƙoƙarin janyewa daga cikin nata, amma ta riƙe gam. Hakan ne saka shi barin kujerar ya dawo gabanta ya tsuguna. Sosai ƙamshin turarensa ya daki hancinta yanzu. Ta yi azamar buɗe idanunta da suka yi mata nauyi, sai ko a cikin nasa. Zabura ta da sauri ta sakar masa hannu tare da wance kalar da bargon har yana rufe masa fuska. Hannunsa ya sa ya janye bargon a hankali tare da saurin riƙota, don tana ƙoƙarin barin kujerar ne. Hannunta ta ja za ta fusge. Fuska a murtuke ce, "Allah idan biki nutsu ba zan miki allura." Ai babu shiri ta yi saurin koma ta zauna, hawa yana zubo mata a saman fuska da uban gudu. Ta ba shi dariya, amma sai bai yi ba ya gimtse a basa. Sai dai hakan bai hana lips ɗinsa ɗan motsa kaɗan ba. Duk da halin da take ciki sai da ta zuba masa harara, ga hawa yana ziraro mata. Dariya Richard da ke kallon sa kamar talabishin ya. Yohana ya juyo ya masa daƙuwa yana danne tasa dariya. Sai kuma ya miƙe daga tsugunan da ya koma kujerar da take dab da ita, don tazarar da ke tsakaninsu kaɗan ce. Harara Aima ta kuma zuba masa tana makurewa gefe. Shi dai bai kula ta ba ya ɗauko kofin shayin ya miƙa mata. "Ban sha," ta faɗa tana kuma matse jikinta a cikin bargon. Sake tsuke fuska yayi da kyau, sannan ya kalle ta. Dan dai da Hausa ta yi maganar ya ji ta sarai. Sake miƙa mata kofin ya tare da matso da fuskarsa dab da tata. Ya ce, "Siliga, ko ki karɓa ko ki sha allura a bambam ɗinki yanzun nan." Duk da ta tsorata, amma sai da ta ce masa ɗan iska a zuciyarta, saboda kalmarsa ta ƙarshe. Kofin ta amsa tana hawaye da tunzura baki gaba. Shi dai bai kula ta ba, sai hararar Richard da ke masu osin gulmar haɗuwar matar Yohan ta waya da yare da yake yi. Richard ya kamar bai gan shi ba, ya ci gaba da rattaba bayani dalla-dalla. Nu'aima ba ta son shan shayin, amma tana tsoron allura. Hakan yasa ta daure ta shanye duka tana hawaye. Amsar kofin ya yana sakin wani shegen murmushi a gefen baki. A yi kanta sai da murmushin ya daki zuciyarta. Dan tunda ta san shi a rayuwarta, bata taɓa ganin yayi murmushi ba sai yanzu. Saurin riƙe bargon da take neman rufa ma kanta yayi. "Ban gama da ke ba." Yayi magana a hankali kamar mai yin raɗa. Cikowa idanunta suka yi da wasu sabbin hawayen. Ta ture hannunsa da ke riƙe da bargon tana faɗin, "Ba na shanye ba, ni fa ka takura min da yawa. Yanzu ba da bace, ina da aure, ka daina taɓa ni ba na so." Da ɗan wani salo ya ce, "Oh, really? Waye mijinto?" Sosai rawar sanyin nata ya fara raguwa, sai ma wata zufa da take taruwa mata a goshi. Haka ne yasa bakin tsiwata ta ya sake fitowa fiye da sanda suka shigo. Ta yi masa wata irin harara da ta sa tsiga jikinsa tashi, tana murguɗa masa baki. "To ina ruwanka shugaban masu shishigi, idan ka gama abin da ya kawo ka za ka iya tafiya." Bakinsa ya taɓe ya ɗauke kai kamar bai ji ta ba, sai ma aljihun jins ɗinsa da ya lalaba ya zaro wata leda da ya ɗauko daga mota. Wani ɗan kwalin magani ne ƙarami ya zaro, ya fido maganin ciki ‘yan ƙanana. A gaban idonta ya ɓalli ɗaya, sai da ya raba shi gida biyu, ya maida rabin a ramin da ya ciro ya liƙe tare da sake maida shi cikin kwalin. Miƙewa ya zuwa inda Richard yake zaune har yanzu yana waya. Ya harbi ƙafarsa da ƙarfi, sannan ya ɗauki gorar ruwa ɗaya daga cikin waɗanda aka kawo musu ya bar wajen, ba tare da ya kula Richard ɗin da ya riƙe ƙafarsa saboda jin zafin harbin da ya masa ba. Duk abin da suke Aima na kallon su, har addu'a ta yi a ranta Allah ya sa Richard ɗin ya ce sai ya rama ko da bayan sun fita ne. Cikin katse mata tunanin mugunta ta ya miƙa mata maganin da ke cikin hannunsa. Baki ta buɗe za ta yi magana ya saurin ɗaura yatsansa akan baki ya ce, "Shh, ba na son musu malama, ki karɓa ina da abin yi, jira na ake." Da mugunta ta sa yatsunta biyu za ta ɗauki rabin maganin da ke cikin lallausar tafin hannunsa da jini ke ta kai kawo kamar zai yi tsartuwa waje. Sai ta haɗo da fata hannun nasa ta mintsina da ƙarfi. Duk da ya ji zafi sai bai ko motsa ba, balle ya nuna mata ya san me take yi. Ta yi masa hararar gefen ido tare da jefa maganin a bakinta tana faɗin, "Sai shegen dauriya wai shi jarumi. Ai ko baka nuna ba na san wallahi ka ji zafi." Ta ƙare zancen nata da jefa maganin cikin bakinta. Shi dai yana kallonta ne ƙasa-ƙasa, ya miƙa mata ruwan hannunsa. Babu musu ta amsa ta tattala cikin bakinta tana yamutsa fuska kamar za ta fasa kuka. Dan shi ma maganin ba wai tana ƙaunarsa ba ne, amma dai ya fi mata sauƙi akan allura. Gorar ruwa ta miƙa masa, ya amsa tare da rankwafa ya kama bargon ya rufa mata a jikinta yana mata magana kamar baya so. "Kwanta." Bata Musa ba ta zame ta kwanta tare da limshe idanunta masu cikar gashin gira da na ido. Tasowa Richard da ya gama gulma a wayaye yana gaishe ta da jiki. Ba tare da ta buɗe idanunta ba ta amsa masa sama-sama, alamar bacci mai nauyi ne ke fusgar idanunta. Jin motsi a bayansu ne yasa duk suka juya. Momi ce ta fito akan ko za su buƙaci wani abin. Kai Yohan ya risina, Cike da girmama ya ce, "Anti, bara mu je. Insha Allah baccin da za ta yanzu zai taimaka zazzaɓin ya sauka. Shi ma kuma sanyin za ta bar ji." Fuskar Momi da fara'a ta ce, "To alhamdulillah son, mun gode sosai." Kansa kawai ya jinjina mata, suka yi mata sallama suka fice, tare da Umar da ke zaune a ƙofar korido ɗin Abba yana jiran su. Sa'an ta duk sun shige kwanciya saboda gajiya. Hakan yasa suka fice abinsu babu wata gargada. Tunda suka bar gidan, bakin Richard ya kasa yin shiru wajen yaba kyawun Aima. Da tambayar Yohan ya aka ya samo ta, bayan ya san Hausawa nan ba sa son ba ma kowa 'ya'yansu sai yaransu. Tun Yohan na share share gaji ya ɗauki bulutu da ya makala a duka kunnensa. Alamar baya buƙatar ci gaba da jin surutun na Richard. Kai tsaye hotel ɗin suka koma. Yanda a can ma Richard ya zaman ba su Joseph labarin matar Yohan ɗin. Sai dai a ce wasu 'yar ƙaramar yarinya ce. Ko so ɗaya Yohan bai sa musu baki ba. Gefe ma ya koma ya sa aka kawo masa kofi. Dan su Godwin sun cika gurin da warin giyar da suka sha har da sigari. Dan ita dai sigarin ana mata shan gayu ne. Kara biyu ko ɗaya shi kenan. Giya ce dai aka maida ruwa. Ya yi Yohan ango. Abokan hira, gobe fa akwai kai amarya. Sannan kuma akwai 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima da su Yohan suka shirya a wannan gagarumin hotel ɗin. Ina fatan duk mun shirya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a raƙashe. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.